Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 53. A wannan karan za mu tattauna game da cin karo tsakanin shawarwarin Iran da na Amurka game da kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran. In ka so ka iya kiran kalaman da surutai masu cin karo da juna tsakanin Iran da Amurka. Dukansu shirbici suke, kowannensu magana yake faɗi ta yaƙin baka. Kai ka ce da Amurka ɗin da me ake cewa da Iran ɗin, bayan gumurzu da suka shayi, bayan wuta da suka ba wa juna, kowa ya rauna kowa, an yi jina-jina. Amurka na tsoronta matsa kusa da Iran, Iran na tsoronta matsa kusa da Amurka. Irin mutanen nan da suka yi faɗa kamar wato wannan ya jiwa wannan rauni, kowa ya gaji, jiki ya ɗau jini, ina motsi da ƙyar, kana motsi da ƙyar, amma saboda taurin kai baki ya fi mutuwa, kana mun barazana, ni ma ina maka barazana. Maimakon a sake gwabzawa, surutun shi ya fi maimaituwa, wanda haka yake nuni da cewa kowa ya kai ga yadda mafita ɗaya shine a cire girman kai, a fito a zauna a kawo ƙarshen yaƙin. To amma hakan ta faskara saboda kowa yana da manyan buƙatu waɗanda yake ganin in ya ƙyale waɗannan buƙatun ba a biya masa su ba, ya faɗi, yayin da yake ganin in ya biya buƙatun ɗaya ɓangaren kamar ya miƙa wuya ne, hakan ba zai yiwu ba. Wannan miƙa wuya ne, ba shawara ba ce, haka Iran ta faɗa. Wannan abin ba karɓaɓɓe ba ne kuma hauka ne, wasa da hankali ne, haka Trump ya faɗa. A wani maganganun guda biyu, Amurka ta bujiro da buƙatu na wato shirye-shiryen kawo ƙarshen yaƙin na gaba ɗaya ga Iran. Iran tana kada baki sai ta martani da cewa waɗannan kawai buƙata ce, kira ne ga Amurka ga Iran da ta miƙa wuya. Kaga Iran ba za ta yadda ta bi buƙatun Amurka ba, in ta bi buƙatun kamar ta miƙa wuya ne. Yayin da ita ma Iran ta aika da nata buƙatun ga wato shawarwarin ga Amurka, sai Amurka ta ce wannan abin da ba za ta sabu ba ne, ba abu ne wanda yake karɓaɓɓe ba, kuma wannan wasa da hankali ne ko wasa ne, wargi ne Iran ɗin ta kawo. Wannan me yake nufi? Yana nufin abin da muka faɗa a baya, an yi kare jini biri jini, in ji masu magana, amma kuma madadin a sallama an tsaya ana ci gaba da yaƙin baka. Shin waye zai nasara a ƙarshen wannan game ɗin? Waye zai ba da wuya ya yadda cewa na yadda da buƙatunku? Hakika ko dai su cimma matsaya akan wata gaba muhimmiya wacce kowanne daga cikinsu zai gamsar da ɗayan cewa na yadda ka tsaya akan tsarin ka, ni ma na tsaya akan tsarina, ba tare da an ci gaba da gwabzawa ko an tirsasa ɗayan ya miƙa wuya cikin abin da baya so ba. Ko dai su yi wannan su kunyata kuma a idon duniya, kowane ɓangare duniya ta san cewa buƙatarsa ba ta biya ba, yaƙin bai fa'ida ba, ko kuma ƙarshe yaƙi mai ƙarfi ya ɓarke, ɗaya ya karya ɗaya, ya tirsasa shi yin sama ma da abin da ya ƙi yadda a yi a kan teburin shawara. Duka na waɗannan bayanai ne a matsayin shimfiɗa game da martanin da Iran ta yi wa Amurka. Da farko, me Amurka ta buƙata? Takardar da Amurka ta aika da Iran, buƙatun da takardar ta ƙunsa. Buƙata ta farko shine Iran ta janye daga iko da mashigar Hormuz. Amurka za ta kafa runduna ta ƙasashen duniya waɗanda za su riƙa rundunar tsaro ta ƙasashen ta ƙasa da ƙasa, rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa waɗanda su za su riƙa kula da shige da fice na jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Wannan ita ce buƙatar Amurka ta farko. Buƙatar Amurka ta biyu, Iran za ta miƙa tataccen uranium ɗinta. Shin ba a yi magana akan wannan ba? Kai ka ce maimai ne abin. Na ce muku mutanen duka sun ji jiki. Iran za ta miƙa tataccen uranium ɗinta. Za ta miƙa tataccen uranium ɗinta ga ƙasashen waje. Iran za ta ba da dama Amurka ta shiga ta lalata dukkan wasu cibiyoyi na nukiliyarta, dukkan wasu cibiyoyi na binciken nukiliya za a rusa su a lalata, ta yadda Iran ba za ta ƙara ƙirƙirar wato wani shirin wani tunanin samowa da kanta nukiliya ba. Waɗannan su ne jerin buƙatun. Sai kuma makamai masu linzami na Iran, su ma akwai yiwuwar wato an buƙaci Amurka ta buƙaci Iran ɗin ta yi watsi da su, a rage su. Waɗannan buƙatu na Amurka sun isa zuwa ga Iran. Yayin da Iran ta nazarci waɗannan buƙatu, sai ta martani mai zafi cewa ai wannan buƙatu ne na miƙa wuya, ba buƙatu ne na neman zaman lafiya ba. Don haka Iran ta yi facakali da waɗannan buƙatu. Amurka ba shawara kike nema ba, Amurka ba kira kike da a zauna lafiya ba, kina kira ne da mu miƙa miki wuya, to baki isa ba, ba za mu miƙa wuyan ba. Wannan shine haƙiƙanin martani na Iran.
Bayan nan ita ma Iran ɗin sai ta bajiro da nata shawarwarin waɗanda suka ci karo da na Amurka. Shawarar Iran wacce ta aika Amurka ta farko shine Iran za ta ci gaba da iko da mashigar Hormuz. Dole ne a yarda da wannan, kar wani ya kare mata katsalandan, ita ce take da iko da mashigar Hormuz ba tare da katsalandan ɗin wani ba a duniya. Wannan ita ce buƙata ta farko. Buƙata ta biyu, Amurka za ta biya Iran diyyar abin da ta kashe da abin da aka lalata mata a cikin wannan yaƙi. Ko da yake ba a ce abin da ta kashe ba, za a biya ta diyyar ɓarnar da aka yi mata, saboda Iran Amurka ta da Isra'ila sun yi wa Iran hare-hare a cikin garuruwansu da cibiyoyinsu na soji da cibiyoyi na tattalin arziki da kadarori na fararen hula, sun haddasa sharri mai girman gaske. Da haka Iran tana ganin a biya ta diyyar wannan. Buƙata ta biyu kenan. Buƙata ta uku, Amurka za ta saki kuɗaɗen Iran da aka tsare a ƙasashen waje aka daskarar da su. Za a dawo musu da kuɗaɗen su bayan biyan diyya kenan. Buƙata ta huɗu, wannan yaƙi da za a kawo ƙarshe dole zai haɗa da ƙasar Lebanon. Tilas ne a dakatar da hare-haren da ake a Lebanon, ma'ana hare-haren da Isra'ila take kaiwa kan Hezbollah. Ko da yake wannan buƙatar ta Iran ta shafi Hezbollah, wanda kuma hakan yake tabbatar da cewa tana tare da Hezbollah, bata siyar da Hezbollah ba, akasin yadda wasu suka zata a baya. Bata siyar da ita ba, suna tare. To amma ko da Iran bata saka wannan sharaɗin ba, mu sani cewa fa magana ta gaskiya, daidai da abubuwan da nake bibiya, Isra'ila na kwasa kashinta a hannu a kudancin Lebanon. Waɗannan dakaru na Hezbollah sun zama kamar wasu ƙananan aljanu waɗanda suke gane mugunyar azaba ga ainihin sojojin Isra'ila. Ko ɗazu ina ga Isra'ila ta sanar da mutuwar wani sojan ta babba wanda aka kashe a kudancin Lebanon. Abubuwa da yawa suna faruwa, kawai dai duniya ta shagaltu ne da wasu abubuwan, misali yaƙin Iran da wasu batutuwan, ba wai rikicin Hezbollah da Isra'ila ba. Amma fa abin da ke faruwa a kudancin Lebanon ba mai daɗi ba ne ga Isra'ila. Kawai abin da Isra'ila take iya yi take ganin nasara ne shine kashe fararen hula da kai hari akan cibiyoyi na kayayyakin more rayuwa. Wannan muka aura abin wannan abin da abin da ya faru a baya a Lebanon nan da abin da ya faru a baya a ainihin Gaza, ma iya kiran hakan ko da ba nasara ba ne ga Isra'ila, to amma mummunar asara ce ga Lebanon. Domin ƙarshen al'amarin, komai yawan sojojin Isra'ila da aka kashe, komai yawan makamansu da aka lalata, amma ba biranen su ba ne hakikanin yadda ake lalatawa. Ƙarshe asarar tana komawa ne ga Labanawa, kamar da asarar ta koma ga Gaza, duk da irin mummunar asarar da Hamas suka sabbaba wa Isra'ila na kashe manyan sojoji, kunyata sa a idon duniya, lalata makamansu, girgiza tattalin arzikinsu, amma fa su nasu birnin aka rusa, saboda duk ɓarnar da ake a cikin garin su ake. Da wannan ne Iran ba za ta bari a ci gaba da yaƙin Lebanon ba ko da Hezbollah tana yin nasara. Kuma ma dai irin taron dangin da ake yi na nufin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, saboda Isra'ila ba ita kaɗai take yaƙi ba, tana yaƙi tare da wasu manyan ƙasashe da suke taimaka mata irin su Amurka ta ƙarƙashin ƙasa. Ala ayyi halin, Iran ba ta lura da nasarar da Hezbollah ke samu ba ta ƙyale wannan, a'a, ta shigo da su a cikin wato jerin buƙatu waɗanda ta aika da Amurka. Yayin da saƙo ya ji wa Donald Trump, so Trump ɗin ya yi martani inda ya kira waɗannan maganganu da ya cewa wato maganganu da ba karɓaɓɓu ba, ba za ta saɓu ba, sannan wasa ne Iran ɗin take yi. Wannan ya janyo harzika, ya janyo fusata daga ɓangaren Amurka cewa akwai yiwuwar abubuwa marasa kyau ka iya biyo baya a halin da ake cikin su. Ko da yake Amurka bata faɗi tsayayyar matsaya ba, amma Benjamin Netanyahu ya maganin da suke nuni da haka. Netanyahu ya ce har yanzu Iran tana da manya-manyan makamai masu linzami da take riƙe da su. Har yanzu Iran tana da sinatataccen uranium da yawa. Yawa duniya albishir ɗin cewa ai Trump ya bashi lamuni cewa suna samun ci gaba kuma za su ƙwace uranium ɗin wato Iran. Wannan shine abin da Netanyahu ya faɗa tare da fitowa da shelanta duniya cewa za su kutsa cikin Iran su je su kwashe tataccen uranium ɗin Iran. Ku duba wata masifa da irin wannan abu na rashin daraja. Ta yaushe ne ku za ku mallaki abu ku ce wani ba zai mallaka ba, ku riƙa kurarin za ku kutsa cikin ƙasar? Ikirarin da yake na cewa sun samu gagarumin ci gaba a yaƙin su da Iran, ƙaryar banza ce kawai suke yi. Wannan yana ɗaya daga cikin salon wato yaƙin jefa tsoro da fargaba da kwantar da hankali ga waɗanda suke mabiya ne. Can ka jefa abokan gaba a firgici da razani, nan kuma mabiya ka kwantar musu da hankali a zaci cewa kai kake nasara. Amma in banda haka, wani irin ci gaba ne suka samu? Wace irin nukuda, wani irin me ake cewa point za mu iya cewa suka, wani taku suka ci, taku nawa da suka ci cimma cikin waɗannan buƙatu na rusa na ainihin wato rusa wato Iran da lalata shirye-shiryenta na nukiliya? Ko da yake mun fitar da wata takarda da aka fitar wacce take nuni da abin da aka ɗauka ta ɗan adam cewa an lalata shida zuwa tara na cibiyoyi na nukiliyar Iran a birane mabambanta da suka haɗa da Isfahan da makamantansu.
Ko ma menene dai, hakikanin gaskiya akwai wuce gona da iri da ƙarya a cikin maganganun Netanyahu da fankama da cika baki, domin kuwa asarorin da Iran ɗin ta yi asarori ne, amma kuma asarorin Amurka da Isra'ila sun fi na Iran yawa cikin abin da yake bayyana. Dalilin da yasa kuwa suka fi yawa shine tsare mashigar Hormuz da Iran ta yi yana sababa musu asarar me manyan kuɗaɗe saboda ƙarancin zirga-zirgar man fetur ta wannan hanya. Ɗaya kenan. Abu na biyu, suna fitar da manyan kuɗaɗe, ana fitar da makamai, Iran tana tarwatsa a cikin ruwa. Wannan mummunar asara ce. Sannan ita kanta Iran ɗin bata tsaya iya nan ba, tana bin dukkan wani sansanoni na sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya tana lalatawa. Ko Isra'ila ta tsira daga hare-haren Iran? A'a, miyagun hare-haren da aka kai a kwanakin da suka gabata a cikin Isra'ila amsa ne ga Netanyahu cewa Iran ɗin ta sabbabawa Isra'ila mummunar asara, ko da yake shine mafi sani ga haka. Daga cikin asarar da Iran ta sababawa Isra'ila shine jefa Netanyahu a cikin duhun tarihi, ta yanda ya faɗa ƙarƙashin zato da haƙiƙa ake zaton ba an kashe Benjamin ɗin Netanyahu, har sai da ta kai ga an daina ganin Netanyahu, sai dai a riƙa jin ambatansa. Sai dai daga bisani gogon naka ya fara bayyana, wanda hakan yake nuni da bai mutu ba, ko da ya ɓuya saboda tsoro, ko kuma an raunata shi ya jinya, daga baya ya fito fili. Da haka duk waɗannan maganganu da Netanyahu yake maganganun banza ne, maganganu ne da ba za a kalle su a matsayin wata hujja ba. To sai dai a daidai wannan lokacin da ake ta musaya yawu tsakanin Amurka da Iran da irin wannan takun saƙa wanda ya sabuntu, ya zo da maimai na abubuwan da suka faru a baya tare da wani sabon salon wanda yake ƙara jefa duniya a cikin fargabar cewa akwai abun da zai faru mara kyau, akwai yiwuwar cewa wannan tattauna ba za ta ainihin haifi ɗa mai ido ba, za a cimma matsaya ba. Ƙasashen duniya sun fara gangami na ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan yaƙin ta hanyar taron dangi. Misali, Faransa ta shelanta cewa ta fara yin gangami na haɗo ƙasashe kimanin guda 40 waɗanda za su kutsa mashigar Hormuz su karya takunkumin Iran a cikin mashigar Hormuz ba tare da amfani da ƙarfin soji ba. Me Faransa take nufi? Faransa na nufin za ta yi amfani da salo na diflomasiya da salo na siyasa domin sa Iran da kanta ta amince da janye wancan takunkumi. Shin hakan yana nufin za su ƙaƙuba wa Iran takunkumi ta hanyar yanke hulɗa da ita a cikin waɗannan ƙasashen? Domin matsin lamba ne na tattalin arziki da yake da alaƙa da salon diflomasiya, ba salon soji ba. Shin haka suke nufi har sai Iran ɗin ta amince? In wannan ne, Iran hakan ba baƙo ba ne a wajenta, domin an daɗe ana ƙaƙuba mata takunkumi. Takunkumin da aka ƙaƙuba mata tsawon shekaru, wanda Amurka ta ƙaƙubawa tattalin arzikinta da man fetur ɗinta. Shi idan wannan takunkumi bai karya ta ba, wasu ƙasashe guda 40 ba za su yi nasarar karya ta ta wannan fuska ba. Ko yana nufin za su yi amfani da wannan dama ne wajen biyan buƙatun Iran su miƙa wuya ko da Amurka ba ta so, hakan zai ƙarfafi Iran ta janye wannan? Kuma idan an ce shi ake nufi, a iya kiran hakan a matsayin wasa da wargi, saboda ai ba su ne dama suka tare suke yaƙi da Iran akan tare mashigar Hormuz ba, Amurka ce. Yadda da sharaɗin Iran ba zai wani amfani ba daga ɓangaren su, sai dai in hakan yana nufin za su yi wa Amurka matsin lamba da ta amince da buƙatun Iran. Duka dai ko ma menene abin da wato ya sunan su Emmanuel Macron ya faɗa, Faransa ta faɗa na wannan yunkuri da suke da shirin suke, kawai siyasa ce. Yaƙi a ƙyalewa ahalinsa waɗanda suke fafatawa su daidaita a tsakaninsu a cimma matsaya mai kyau kawai shine. Wallahu ta'ala alam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.